Ƙalubalenku 'yan maulidi, ƙalubalenku 'yan maulidi. Jama'a, addinin Allah shari'a ce wadda Allah ya shar'anta. Ba wanda ke da damar shar'antawa sai Allah. Allah shine ash-shari'u, manzan Allah shine ash-shari'u. Allah da manzan Allah kaɗai suke iya shar'anta wani abu a cikin ibada. Domin cewar Allah, shara'a lakum min ad-din. Ku ji wannan aya da kyau. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha. Kalmar shara'a lakum ya nuna haƙƙin cewa ga yadda za a yi ibada, haƙƙin Allah ne kaɗai, sai manzonsa da ya aiko. Da haka ba wanda ya isa ya shar'anta wani abu da sunan addini sai Allah, sai manzon Allah. Shi yasa zaka ji malamai suna cewa qala shari'u. In ka ji malamai sun ce mai shar'antawa ya ce, suna nufin Allah ko manzon Allah, domin su kaɗai ke da haƙƙin shar'antawa. Shi yasa Allah ya zargi waɗanda suke ƙage a cikin addini, ya zarge su, ya kuma zargi masu bin su. Allah ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shin suna da abokan tarayya ne waɗanda suka shar'anta musu abin da Allah bai shar'anta ba, abin da Allah bai yi umarni da ayi ba? Allah na zargin kafirai mushrikai dan sun bi wasu mutane da suke shar'anta musu tsare-tsare na ibada. Allah ya nuna wannan ba daidai ba ne. Sannan wannan addini da Allah ya shar'anta shi, ya kammala shi, ya cika shi, sai Allah ya ce ma annabi thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamu. Sannan muka sanya ka akan shari'a wadda mu ne muka yi umarni da yinta, to ka bi ta, kada ka bi son zuciyarsu. Don haka ne malamai suka ce ibada, duk abin da ake ce ma ibada, to dole a yi tauƙifi a cikin shi. Wato ibada ba a zaɓi son ka a cikinta. Ibada yi na yi, bari na bari, kuma wanda zai ce ka yi shine Allah ko manzan Allah. Za ka ba a zaɓi son ka cikin ibada. Kuma duk ibada sai da Allah ya mata bayani, ya yi bayaninta. Ka dubi ibadodinmu duka da muke yi, sai kaga Allah ya faɗi adadin so nawa ake so mu yi. Sai a baka lamba, ce ana so ka yi wannan ibada so kaza. Ka dubi salloli, Allah shar'anta mana cewa mu yi so 5, kuma ya ba mu adadi, ya ba mu lamba. Sallah asuba ya bata lamba 2, azhar, la'asar, isha'i ya ba su lambobi guda huɗu huɗu, magariba ya bata lamba 3. Duk wanda ya wuce wa'annan lambobin wajen sallah bai yi sallah ba. Duk wanda ya sallah sama da so 5 ta dai farilla dare da yini, to bai yi sallah ba, don ya wuce lambar da Allah ya bashi. To ibada tana lambobi, tana da adadi, shine kimiyya. Haka kowace ibada tana da sifa. In ka ɗauki sallah kenan, in ka zo wajen azumi, Allah ya ba da cewa so ɗaya ne a shekara, kuma ya ba da kwanakin da za a yi 30 ko 31 babu, ya faɗi lambobi. In ka zo wajen zakka, an faɗi adadi na kuɗin za a fita masa zakka, sai sun kai lamba kaza a fita masu zakka. In dabbobi ne sai sun kai lamba kaza, in amfanin gona ne sai ya kai nauyi mai lamba kaza sannan a fitar zakka. Aikin hajji Allah ce so ɗaya ne, in dai farilla ce ta dole ta wajibi kan kowa, to ɗaya ne kawai. In kai so ɗaya ya ƙare na dai dole, sai dai na taɗawu'i. Sai kuma sifa, kuma sai Allah ya faɗi siffar kowace ibada, aka ci ga yadda za a yi ta. Aka zo kuma aka faɗi lokacin yin kowace ibada, shine az-zaman, ce ga lokacin da ake so a yi. Yanzu juma'an nan ba mai isa mu yi ta da safe ba, Ba mu isa mu bari sai rana ta faɗi mu yi ta ba. Ana yin ta daga zawali, in ban da wasu ƙauluka da aka samu ana yin ta kafin zawali, kuma ta ƙauluka ne ingantattu tabbatattu, amma dai tana da lokaci da kafin zawali ne, bayan zawali ne, an faɗi lokuta. Tana kasancewa kafin zawali, tana kasancewa bayan zawali. Siffa kuma yadda za a yi gata nan a fili, lokacin yi kuma gashi, sannan kuma wuri, juma'a nan ta a masallatai. Haka za ga duk ibadodi suna da adadi, suna da sifa, suna da lokaci, suna da wuri. To muna ƙalubalantar 'yan maulidi, bari mu ebota da faɗi, mutanensu da aljannunsu, muna ƙalubalantar su su zo su faɗa mana kimiyyar maulidi a cikin ƙur'ani ko sunna ko maganganun magabata. Tsakaninku da Allah, so nawa Allah yake so a yi maulidi a shekara? Ƙalubalen farko kenan. Ƙalubale na biyu, ya siffar maulidi take? Ku faɗa mana, ku nuna mana inda Allah ya faɗe da za a yi bukukuwan maulidi. Siffar muke so mu gani, ga yadda Allah ke so, ga yadda manzon Allah ke so, ga yadda magabata suka faɗa, ga kuma yadda ake yi. Ina siffar? Ƙalubale na uku, zamani, yaushe ne? Da rana ne ko da daddare? Nawa ga watan? Farkon watan ko tsakiyar watan ko ƙarshen watan? A shekara kuma so nawa ake so a yi? A watan maulidin da suke cewa, so nawa ake so a yi maulidin? Magana ta ƙarshe, wuri. Wane wuri ake maulidi? A masallatai ko a zawuyoyi ko a hauzat ko a kasuwa ko a tasha ko a kan titi ko a ina? Masu maulidi, in kun isa, ƙalubalenku, ku ba mu wannan ansa da dalili. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In dai maulidi addini ne, to ku gaya mana adadin da Allah ya shar'anta a yi shi, da siffar da Allah ya bayyana a yi shi, da lokacin da Allah ya ce a yi shi, da wurin da za a yi shi. Ƙalubalenku. Hukumu ila salatikum.